Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Dan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Zainab ta ba wa saurayinta Auwal labarin abin da ta yi wa Muhsin, inda kuma ya buga yana tsokanar shi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Muhsin ne ya je wajen Alhajin Aiman, sun tattauna sosai, inda ya fito hankalin shi kwance ya koma gida yana jin tamkar ya gama magance kowace matsala ta rayuwar shi. Wadiya na buɗe wayar da ta ga message daga ya Muhsin, kamar kada ta buɗe sai kuma ta buɗe. Ke ɗin kin zama tamkar ƙwayoyin halitta da gwanin hikima ya tsara. Ba ta yanda zan yi tunani ba tare da amincewar ki ba, babu yanda za a yi na yanke hukunci ba tare da yardar ki ba. Ki saka ranki a inuwa, gani ji da rayuwata duk suna tafiya ne a bisa hangen ki ke kaɗai. Ta yaya zan iya kaucewa hasken rana? Amsa shine babu. To ta yaya kike tsammanin wanda ya kasa kuɓucewa hasken rana zai iya kuɓucewa rayuwarsa yayin da yake tsaka da jin daɗinta? Na haka ki amincewa rayuwa da ni kawai, domin ke ce kika koya min yadda zan dulmiye a cikin ƙaunarki dare da rana. Don haka na gaji da yadda kike gara zuciyata cikin gararambar neman amincewarki. To ni dai a yau na kasa jurewa, na kasa nutsuwa, na kasa walwala, ina son ki. Ihu ta fasa ta kama tsalle bisa gado, wanda Ummu ta shigo da sauri don ganin abin da ya faru take wannan ihun. Lafiya kike kuwa auta ke wannan sakarci kamar yarinya karama? Rufe fuskar ta tayi tana murmushi. Ummu, ban san na yi ihun ba fa, kawai murna ce nake yi. To Allah ya kyauta, murna ko hauka dai. Baki ta zumburo ta sauka ta wuce tana ƙara dafe wayarta kamar wani zai ƙwace mata. Sai da ta gama murna sannan ta kwafi na message ɗin ta tura wa Zainab ta WhatsApp. Zainab ta fi ta murna ma. Domin haka ta dinga zagaye gidan tana ihu, ta kira Auwal ta gaya mishi. Suka tema Muhsin dariya. Tsohuwa ta ce ja'iri, bari ya dawo na ji yadda aka yi hakan ta faru. Imam kuwa zuwa yanzu kowa ya amince da ya zama mahaukacin gaske. Domin banda surutun Intisar ke min uzuri, babu abin da yake furtawa. Babu ruwan shi da cin abinci, haka babu ruwan shi da wanka. Komi zan ne yake yi mishi. Tun ana ganin abin da sauƙi har ya koma kullum ƙofar gidan su Intisar ake kamo shi. Mutane da dama sun fara tausaya mishi. Hakan ya sa baban su Intisar ya kira Alhajin su Aiman ya ce ya zo jibi Juma'a a ɗaura auren yaran nan kowa ya huta. Tabbas shawarar ta yi wa kowa daɗi a gidan, musamman masu masoyan. Hakan ya sa iyayen suka yanke shawara haɗa duka auren a yi su ranar Juma'a kowa ya huta. Yusuf kuwa shi ma ya fara gajiya da yanda Yusra ke matsa mishi. Ba dare ba rana ko da yaushe kiran shi take. Ƙafarta ba ta gajiya da neman inda yake. Don haka ya yanke shawarar zai ce a cikin 'yan matan gidansu a zaɓa mishi guda ɗaya ya aura ko ya huta da wannan nacin na Yusra. Ranar Juma'a, duk da sanarwar gaggawa ce, an samu taron mutane sosai a ƙofar gidan su Intisar. Mutane sai mamaki suke suna ƙarawa yadda dai Allah ya ƙaddara auren Intisar da yaron babban mutum kamar Alhaji Mahmud. Cikin kwanciyar hankali aka ɗaura auren Intisar da Aiman. Ba matsa ba aka ɗaura auren Auwal da na Zainab. Mutane na ta mamakin abin. Nan kuma aka ƙara ɗaura auren Badiya da Muhsin. Sai waje ya ɗauki kabbara, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Imam ne ya rugo da gudun tsiya. Duk ya yaga kayan jikin shi yana neman Intisar ɗinsa, sai hauka yake yana kama mutane yana neman shaƙe su. Alhajin su Aiman ne ya kira mahaifin shi ya bashi kuɗi ya ce ya tabbata yau ya kai shi asibiti an mishi magani. Sosai ya godiya. Kai tsaye aka nufi tamfatsetsen gidan Aiman da ke Kano da amaryarsa Intisar. Shi ma Auwal aka nufi nashi gidan da amaryar shi Zainab, inda Badiya nata gidan na Kaduna inda mijinta yake aiki. Ba da labarin yadda tsarin gidan yake ba mai yiwuwa ba ne, domin dai gidan ya cika aljannar duniya, babu abin da babu a cikin shi. Biki aka yi na girma da girma wanda aka yi ta labarinsa a gidajen Rediyo da talabijin ana ta nunawa, abin gwanin burgewa. Mahaifin Imam kuwa da ƙyar suka kai Imam asibitin mahaukata, inda aka duba shi aka tabbatar da cewa sai ya ga babban likitan mahaukata. Sai da aka shafe sati likitan bai zo ba. Ranar da ya zo suna ta murna iyayen Imam ɗin. Sosai ya duba shi, ya cike wasu fayil, ya ba da lambar wata likita, ya ce fanninta ne, ita ce kaɗai za ta iya duba shi ta ɗora shi a kan magani. Amma yanzu tana kan hutu ne domin ta yi aure. Hankalinsu ba kaɗan ba ya tashi, domin zuwa yanzu ciwon na Imam ya wuce duk wani tunanin mai tunani. Hauka yake tuburan. Ahmad tun da aka kai mashi Intisar gidansa yake jin wani farin ciki da baƙin cikin abin da Abdul ya mishi. Yau ina Abdul yake? Tabbas ya zo a ce tare da Abdul suka yi aure cikin farin ciki da walwala. Amma Abdul sai ya saka wa kansa mummunan sakamako akan yanda ya ci amana. Jikin shi a sanye ya shiga ɗakin. Intisar na zaune ta gama sallah kenan, ya samu waje ya zauna ya kafe ta da ido yana jin wani irin kuka na niyyar kubce mishi. Shi ne yau ya yi aure? Shi ne yau yake tare da matarsa? Shi ne yau yake zaune cikin gidan aurensa? Kawai ya miƙe ya shiga ban ɗakin ta yi alwala ya fito, shi ma ya tada kabbarar sallah ta godiya ga Ubangiji. Sai da ya gama ta suka sake yin ta godiya ga Allah da ya nuna musu wannan rana bayan tarin ƙalubalen da suka fuskanta a baya. Bayan sun gama ne ya dube ta cike da farin ciki ya nemi ta karanto mushi duk wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani. Bayan ta gama ya yi mata tambayoyi. Ya samu duk ta amsa mishi tambayoyin da
Kwanciya suka yi tofe su da addu'a. To sai dai mu yi wa Aiman da Intisar fatan alkhairi. Haka ita ma Auwal da Zainab su ma haka suka angwance a wannan rana. Washe gari tun da asuba Aiman ya tashi ya shiga haɗa musu kalaci mai kyau. Ya koma toilet ya haɗa mata ruwan wanka ya zo ya tashe ta. Wayar ta ce ta yi ƙara ta asibiti. Har ta tsinke bata ɗauka ba. Yana fitowa ya kawo mata kayan abincin da ta mitar bai kyauta ba. Haka ta yi mishi mitar bai kyauta ba da shi ya je abincin bai bar ta ta yi ba. Haka ya ta ɗura mata abincin har sai da ta ce ta koshi sannan ya ƙyale ta. Ya fito mata da mayafi da jaka tana bin shi da mamaki. Ya ce su je ana jiran su. Bai tsaya ko'ina ba sai filin jirgi, a can suka iske Zainab da angonta. Badiya da nata angon iyayensu duk suna gun. Su dai amaren duk ba abin da suka sani sai a lokacin suke jin ashe yawon amarci za su ƙasashe har guda 5. Nan suka sallama da iyayensu suka haye jirgi ya ɗaga da su. Imam kuwa hankalin duk wanda ya san shi a tashe yake domin ana ta kiran lambar likitar amma ba a samu ba. Ƙarshe aka samu labarin ma ta bar ƙasar. Ƙasa mai tsarki suka fara zuwa suka yi umara ta sati 2 suka wuce ƙasar Indiya. Can ma suka yi sati 2. Sai Misira suka yi sati 2. Haka suka yi ta zagaye ƙasashen nan suna jin daɗin suna yawon amarci. Tunda suka sauka ƙasar Intisar ke fama da mura tare da yawan barci, ko yawon da suke fita banda ita domin ta fi jin daɗin ta kwanta ta yi ta barci fiye da fitar da za a yi. Hakan ya sa shi ma Aiman baya fita yana zaune tare da ita. Idan ta yi baccin ya yi idan ta yi bacci ya ta kallon ta yana godiya ga Allah da ya azurta shi da samun macen ƙwarai irin ta. Wani lokacin kuma kawai guje-guje za su yi ta yi suna wasan su kamar 'yan yara. Sosai suka yi wata mahaukaciyar shakuwa, kowa yana sa ɗan uwan shi farin ciki. Yau dai su Zainab sun rantse da su Intisar za su fita yawo.
Tunda sun fitar da ranar da za su koma gida saboda kiran gaggawa da ake ma Intisar daga asibitinsu. Sai da suka ta haɗa Intisar da Allah sannan ta amince za su fita taron anjima. Yamma tana yi kuwa sai ga sun ci uwar kwalliya kamar za a sace su. Sai ga sun ci uwar kwalliya. Sun yi matuƙar kyau, sun murje fatarsu ta yi kyau. Suna cikin tafiya Aiman ya dubi Auwal ya ce, idan muka bi ta wancan titin har gidan mai na da na siya tuna a ƙasar nan za ku gani. Yanzu na san kasuwanci na ya haɓaka. Kawai sai Muhsin ya juya akalar motar zuwa wajen da Aiman ɗin ya nuna.
Wani mahaukaci suka hango zaune ba ƙafa, sai juye-juye ke alamar bai da lafiya. Da hanzari Muhsin ya taka birki domin shi yana matuƙar tausayin mahaukata duk inda suke. Ayman na ganin duk suka fita zuwa gun mahaukacin. Ya gyara zamansa ya lalubo hannun Intisar ya riƙe ya lumshe idonsa don kar ma ta ce za ta fita ita ma. Cike da tausayi Muhsin ya juyo da fuskar mahaukacin, amma ko idonsa babu mai iya gani saboda uban gashin da ya rufe masa fuska baki ɗaya. Auwal ne ya dubi Muhsin ya ce, "Wannan aikin Intisar ne, amma kaga Oga Ayman ya hana ta fitowa." Muhsin ya taka a hankali yana mai jin mugun tausayin rayuwar mahaukacin. Ya isa gun motar ya buɗe ya dubi Ayman, fuska babu walwala. Ya ce, "Tsabar wulaƙanci, tunda kai ba ka son ladan taimakon shi, ita ka bar ta mana ta samu, amma ka hana ta saboda mugunta." Bakan ya bai tanka mishi ba, haka bai sakar mata hannu ba. Intisar ta dubi Muhsin ta sunkuyar da kanta ƙasa domin dai ba ta da abin cewa tunda Ayman ya riƙe mata hannu. Lura da hakan ya sa Muhsin ɗaka mishi duka don ya san sarai yana jin shi, kawai banza ya da shi. Baya son ya fita ne ya ga mahaukacin. To amma tunda ita Intisar ɗin likitan mahaukata ce, ai dole ya bar ta ta je gun mahaukacin domin ta duba shi. Ganin idan ya biye mai tabbas Ayman ba zai bar Intisar ta fita ba domin taimakon mahaukaci, ya sa ya sassauto yana magana cikin salama. Na Allah ka bar ta ta je gun shi, wallahi yana shan wahala. Daga ganin yadda yake juye-juyen nan, ka san yana cikin wani hali, gashi kuma ba shi da ƙafa. A hankali ya sakar mata hannun ya buɗe motar ɓangaren da yake ya fice, ita ma ta fito tana murmushin halin Ayman ɗin. Zainab da ke neman fashewa da kuka ta kalli Intisar da ke takowa hankali cikin muryar tausayi. Na Allah Anti Intisar, ki ƙyale yaya Ayman, ki zo ki duba bawan Allah, yana ta shan azaba. Duk duniya sunan mutanen nan biyu su ne abin da ke matuƙar razana shi idan ya tuno su. Bai san yadda zai yi ba ya nemi yafiyarsu don ya riga ya tafka kuskure mai girma wanda bai da yadda zai yi ya dawo da baya da ya goge duk abubuwan da ya aikata. Ayman, Intisar su ne sunayen da mutumin ke nanatawa a cikin zuciyarsa. Intisar kuwa a hankali ta ƙarasa wajen tana ƙarewa mutumin kallo, gabanta na faɗuwa. Abin da ya bata mamaki kenan domin dai ta saba duba ma'aikata sosai. Ba cika baki ba, duk yankin Kano samun likitar mahaukata kamar ita to ba ƙaramin aiki ba ne. Cike da ƙwarewa irin ta fasihan likitoci, Intisar ta kalli fuskar mutumin don kallon yanayin da yake ciki. Abdul kawai sai ganin Intisar suka yi ta yanke jiki ta faɗi a gun babu numfashi. Ayman na ganin ta ƙasa ba rai sai ya fasa wata ƙara, shi ma ya sulale a gun. Hankalin su Badiya ya tashi sosai. Da haka suka kwashe suka nufi asibiti. Suka haɗa har da mutumin suka nufi asibitin don da alama Intisar ta san mutumin. Saboda ganinsa ne sa ta a cikin wannan yanayin har ta suma. Suna zuwa asibitin aka amshe su aka ware wa mutumin ɗakinsa daban. Su kuma aka bar su ɗaki guda. To masu sauraron mu, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.